Assalamu alaikum masu kallo na da masu saurare na, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko dai, wannan fuska ko kuma wannan murya ba bakuwa bace ba a sabbin kafar sadarwa na zamani, wato social media. Kamar Nuruddin Adam Kankara Tina, chairman na PDP social media na ƙasa reshen jihar Katsina, kuma chairman na PDP social media na Northwest, kuma mai bada shawara ta musamman akan harkar social media da ya jibanci shugaban jam'iyyar PDP na jihar Katsina, wanda a yanzu shine dan takararmu ko kuma deputy gwamnanmu na gobe in Allah ya kai mu, wato Right Honorable Salisu Yusuf Majigiri. Da farko dai ina taya ɗaukakin al'ummar jihar Katsina, musamman magoya bayan jam'iyyar PDP, murna akan yanda cikin ikon Allah suka ga dattawan jam'iyyar PDP da shugabannin jam'iyyar PDP da masu faɗa a ji a ƙarƙashin jam'iyyar PDP suka ga ya dace su kira Alhaji Salisu Majigiri su bayyana masu buƙatar su na ya tsaya ya a matsayin running mate, ko kuma in ce mataimakin gwamna da zai tafi da distinguished Senator Yakubu Garba Lado Dan Marke, wato a kakar zaɓe mai karatowa ta 2019. Bayan haka kuma, wannan murna ina yin ta ne wanda da yadda Allah na tabbatar da al'ummar jihar Katsina za su yi fatali da wannan gwamnati ta Aminu Bello Masari, saboda gwamnati ce wadda babu wani focus a cikinta, gwamnati ce babu abin da suka yi ma al'umma, gwamnati ce wadda idan ka ɗauki jam'iyyar PDP ka aza a cikin sikeli, za ka tabbatar da cewa jam'iyyar APC ba jam'iyya ba ce ba wadda za ka ce na bar jam'iyyar PDP na koma jam'iyyar APC saboda ci gaban al'umma, saboda ci gaban jihar Katsina ko wani abu. A'a, kana dai koma ne ila saboda bukatunka, ko kuma kana koma ne ila saboda wani kudurinka, ko kuma rashin tawakkali, ko kuma rashin ɗaukar abu mai kyau da mara kyau. Shi kowa ya ga samu ya ga rashi. So Alhaji Yusuf Salisu Majigiri nagartacce ne kuma ingantacce ne. Idan ka diba tarihin siyasar jihar Katsina, za ka gano cewa mutum ne mai amana, mutum ne mai hangen nesa, mutum ne wanda yake da amana. Idan yana tare da kai, to ina mai tabbatar maka zai tsaya ya ɗauke ka a matsayin ɗan uwan shi, ko kuma ya ɗauke ka a matsayin ɗan ɗan shi. Kamar mu muna kiran shi da babanmu, because bai taɓa sanya mu a wrong channel ba, kamar yadda wasu 'yan siyasa suke ɗaukar wannan kafa tamu ta social media suna koya ma yaransu zage-zage, suna koya ma yaransu cin mutunci, suna koya ma yaransu ƙarya da ƙage da batsa. To mu jam'iyyar PDP, Alhaji Salisu Majigiri babu abin da ya koya mana sai da'a, ba abin da ya koya mana sai faɗin gaskiya, sai faɗin abin da yake zahiri, ba abin da yake baɗini ba. Gidan gwamnatin jihar Katsina muka gina shi, Ring Road mu muka yi ta, Karkada Stadium mu muka yi ta, mun yi housing estate, mun yi guri shida da ake digiri a jihar Katsina. Mun zo mun je mun yi gina makarantu barkatai, mun yi hanyoyi ga sunan. Hukumar sufuri da APC ke ta kuri ta so motoci, a ta tambaya watan duniya, sai mun sai motoci, sai mun ɗauki mutane aiki, mun sai keke napep napep, mun yi me ba abin da ba a yi ba a jihar Katsina. To dan mi Alhaji Salisu Majigiri ba zai zo riƙe jam'iyyar PDP ba? Mutum ne wanda yake da tarihi na siyasa, wanda ya fara daga supervisory councilor, ya ƙara yin supervisory councilor, ya yi zaɓaɓɓen kansila na Sabuwar Rijiya Bamli a karo na farko da aka fara zaɓen shi, wanda ya wata 9 zuwan Abacha ya rushe wa'annan jam'iyyu. Haka Alhaji Salisu Majigiri ya kantoma riko a na karamar hukumar Mashi. Alhaji Yusuf Salisu Majigiri ya zo ya zaɓaɓɓen shugaban karamar hukumar Mashi. Alhaji Yusuf Salisu Majigiri bayan ya gama tenure shi ta council chairman, ya wadata al'umma, wanda a ƙarƙashin wannan mulki dai ya samu kyaututtuka, musamman kyaututtuka na abin da ya shafi jawo wutar lantarki, inganta rayuwar al'umma, yin addini hidima, gina masallatai da yin islamiyoyi da yin hanyoyi na karkara wanda ake ce ma project, wanda ya samu certificate. Kuma nan gaba za mu presenting wannan certificate wanda ke nuna cewa mutum ne wanda ya wannan aikace aikace. Haka kuma ya tafi member House of Representatives. Kowa ya san irin rawar da ya taka a member House of Representatives. Kowa ya san irin goyon baya da haɗin kai da suka ba shugaban ƙasarmu marigayi Malam Umar Musa Yar'adua, wanda suna cikin mutane waɗanda suke ɗalibai na siyasar gidan shi, kamar yadda muke ɗalibai a gidan siyasar Alhaji Salisu Majigiri. Haka kuma ya zo ya yi shugaban ma'aikata na fadar gwamnati. Bayan ya yi shugaban ma'aikata na fadar gwamnati, ya zo ya yi shugaban riko Shugaban riko na babban jam'iyyar adawa a lokacin da bamu da gwamnati, a lokacin da wasu ke gudu saboda ba su iya ɗaukar tawakkali, a lokacin da wasu ke sharri, a lokacin da wasu ke kage, a lokacin da wasu ka sanya ma idan su kwalli, suka sanya bakin kwalli, suka riƙe idan su kan cewa jam'iyyar PDP ba abin da ta yi, wanda ita ta gina su, ita ta masu speaker, ita ta masu chairman, ita ta masu komi da ake na rayuwarsu, jam'iyyar PDP ta masu. Suka zo suka koma gefe guda, suka ƙi bin jam'iyyar PDP. Cikin ikon Allah muka rasa waye zai cece mu, sai ga Alhaji Yusuf Salisu Majigiri ya zo ya riƙe jam'iyyar PDP, wanda ya riƙe amanata, babu abin da bai shiga da ƙarfin shi da dukiyar shi da tunanin shi da kasada da miya na rayuwa wajen ganin ya ceto al'ummar jihar Katsina. Saboda barin jam'iyyar APC ta ci gaba da mulki tamkar barin ɓanna ce a cikin ƙasa. Barin gwamnatin Masari da Janar Muhammadu Buhari a Najeriya, ka zira mata ido ba tare da ka tashi ka kawo canjin ta ba, to tamkar barin ɓanna ne a ƙasanmu. Saboda haka muna kira ga al'umma na jihar Katsina, kamar yadda wannan bawan Allah ya riƙe jam'iyyar PDP amana, ya riƙe mu amana, bai kai mu ya je ya saida mu ba, to muna son su fito kwansu da kwarkwata su, su zo su zaɓi jam'iyyar PDP. Mu muna a cikin jam'iyyar PDP, babu inda za mu je, domin ita ce ta yi abin da babu wani wanda zai iya fitowa ya ce ya zo ya yi ta. Jam'iyyar APC ba adalci cikinta. Ka gudu ka bar jam'iyyar PDP, ka ce cikin jam'iyyar APC a lokacin da ake mina-mina, ake juye-juye, a ba wani certificate ya kwada, a ba wannan wanda gwamnati ke so, a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan. To saboda haka muna miƙa saƙon taya murna ga zaɓaɓɓen shugaba ko kuma gwamnanmu na gobe, Distinguished Senator Yakubu Garba Lado Dan Marke, da kuma mutanenmu waɗanda suke 'ya'yan jam'iyyar PDP, domin mun hau tudun tsira, an zaɓi mutum wanda yake da fasali, yake da biyayya, yake da tsari, yake da zubi. Ba za mu manta da irin gudunmawar da ya bamu ba a fage na ci gaban rayuwarmu, kuma muna godiya a gare shi da ya yadda ya amince zai yi wannan takara ta mataimakin deputy gwamna, wanda za mu tashi tsaye mu ba da tamu gudunmuwa. Allah ka albarkaci jihar Katsina, Allah ka albarkaci babban jam'iyyar PDP, Allah ka ba Atiku sa'a, Allah ka ba Sanata Distinguished Yakubu Garba Lado sa'a, Allah ka ba Honorable Salisu Yusuf Majigiri sa'a. Na gode.